Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To ita kuma matar ta rasa yadda za ta yi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan dukkan ɗawainiyoyinki, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda muka faɗa muku a baya, za ka ga mace matar aure tana da miji, mijinta nan ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kyautatawa, babu wani kula, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Sai ka ga idan matar ma ta tambayi mijin abu sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta. Amma kuma idan ya fita waje sai ka ga ya je ya samu wasu yana ta musu kyaututtuka da alherori. Amma kuma ita matar ya ɓatta babu wani kyautatawa, babu wani kulawa. To in har kina so mijinki ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so duk abin da kika tambayi mijinki, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji, sai dai in mace ba ki yi shi ba. Wata macen kuma sai ka ga ita yawan samun saɓani take da mijinta. Kullum suna cikin faɗa. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakanin ke da shi a zauna lafiya lafiya, sai dai kawai a yi zama na farin ciki, na nishaɗi, na kwanciyar hankali, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga idan mijinta ya ƙara aure, to sai ka ga baki ɗaya mijin hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki dawo da hankalin mijinki kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar, in dai mace matar aure kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyanki, baya sakar miki hannu. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, Kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, kina so mijinki ya buɗe miki bakin aljihu. Ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijin nan naki. In sha Allahu sai yanda kika yi da shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai baki shi ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin domin kiga kin mallaki mijinki. Wanda farko za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma sai ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa mijina ya riƙa sakar min hannu. Allah ka sa ya buɗe min bakin aljihunsa. Allah ka sa duk abin da na nema a wajensa, duka abin da na tambaye shi ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki yi wuridin nasa 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. In dai kin yi wannan sirrin za ki sha mamaki akan miji.